In kun ji caran zakara, ku roki Allah daga falalansa. Zakara yana da alkhairi da yawa. Daga cikin manyan alkhairansa guda biyu, na farko, fiyayyen halitta ya ce fa innaha ra'at malakan, yana ganin mala'ika shi zakara. So idan kuka ga yayi cara, a lokuta da dama mala'ika ya gani. So me ake so ku yi? Sai ku yi addu'a da gaggawa. Mala'ika yana nan kusa da ku a wannan vicinity din. Kuna roƙon Allah, to insha Allah mala'ikan zai ce amin. Idan mala'ika kuma yi amin akan addu'arka, insha Allah an karɓa. So da haka iya gaya maka, kai baka ga mala'ika, amma shi ya gani. Idan ya ga mala'ikan, to zai yi cara, kai kuma yana ankarar da kai kai addu'a. Don Allah ya taimake ka ko bai taimake ka ba? Kesa duk time da ka ji caran zakara, sake mu ji, sake mu ji, sai ka ɗaga murya. In ba ka yi ba sai ina fatan kowa da ya ji yanzu kan ko? Allah ya maka albarka. To idan ka ji zakara ya yi cara, a mafiya yawan lokaci mala'ika ya gani. To fas'alullaha min fadlihi, sai ku yi gaggawa ku roki Allah daga falalarsa, insha Allah ta'ala Allah zai baku. Na biyu kuma, ya tabbata a suna cewa yana farkar da ku ne don yin sallah. Wani lokacin yayi cara, musamman sallan asuba. A da da babu yawan ƙara a dare, muna garuruwanmu da ƙauyukanmu, ai ka san sau da dama kafin Malam Zakiru ya kira sallah, zakara ya farka ya tada ku. Za ka yi ta jinsa ko a gidanku ko a makwabta, ai duk an saba. To fiyayyen halitta ya ce yana farkar da ku zuwa ga sallah. Shi yasa magabata na ƙwarai da yawa an same su a tarihi sukan yi kiwon zakara don irin wannan manufar. Daga cikin sahabbai ana kiran mutane biyu, a tabi'ai akwai hatta Imamu Shafi'i rahimahullah ya shahara da kiwon zakara, don zakara zai ga mala'ika ya yi cara, shi kuma zai yi addu'a. Na biyu, gabanin a kira sallah, zakara yana ankarar da shi a dare tun daga fitowar alfijir ko abin da ya kama da haka, ya tashi ya bauta wa Allah ko ya kintsa idan yana cikin bautan Allah. Saboda wancan lokutan ba su ba da agogo irin namu wannan, da irin waɗannan abubuwa ke taimaka musu su gane lokaci. Shi yasa zai zama iya daga cikin ƙa'idarsu da suke ɗora kansu da dama, sukan yi kiwon zakara saboda albarkar da ke cikinsa. Dukkan kiwo na dabba ta halal iya da muhimmanci, amma akwai kiwon da ya fi wani daraja. To na zakara yana daga cikin wanda ya fi kowanne daraja, kuma idan kai yanzu, insha Allahu ta'ala, kai ma zai amfanar da kai. Ko da a keji dai, idan ba zai yawo bai zama kana da inda kake kiwon su. Yana da matuƙar muhimmanci saboda magabatanmu da yawa, Allah ya musu rahama, sun aikata haka. So kiwonsa akwai alheri. Kuma zakara iya da wasu qualities da yawa. Na farko, dabba ce da Allah yakan tsawaita kwananta, even though breeds ne kala-kala. Breeds a duniya sun kai kala 300 daban-daban. Daga cikinsu akwai wanda sukan yi shekara 7, akwai zakaran da ke iya kai shekara 15. So yana iya yin tsawon kwana a ce zakara ya kai 15 years. Ba dole zama irin na garinku ko na ƙasar ku dayi ba, amma akwai ƙasashen da nasu na kai haka. Na biyu, yana da exercise, wato motsa jini. A cikin awa ɗaya zakara yana iya gudun 15 kilometers, kilomita 15. Kuma duk wanda ya kama zakara ya san wahalan kama shi. In dai zakara ne lafiyayyen, an ce ka kama shi a da, to aiki ya jika, musamman idan an siyo lokacin ƙaramar sallah, sallan azumi. In aka kawo zakara ya kunce, aka ce ka wani ma ba a samunsa, don in ya fita a gidan tun da daman bai saba ba, zai dawo ba. To yana da gudu. Sannan na uku, yana dabba ce mai decision making. Allah musu baiwa na iya taking right decision. Yadda kai idan za ka yi taking decision sai ka yi ta tunani, ka yi salatul istikhara, ka nemi shawara. Zakara iya da decision making mai ƙarfi. Sannan dabba ce da ake kwatanta ta da jarinta. Zakara iya da jarinta, dabba ce mai jarinta. So yana da abubuwa da dama na nagarta da alkhairi, kuma daga cikinsu ana iya yankawa a ƙaramar sallah.